Afil qaumi ya ambaci Ibn Khattab ko da shi, dan ya san waɗannan manyan su ne jagorori, abokan shawara. Duka annabi ya ce kar ku amsa mishi. Ya gama tambaya wanda zai tambaya, sai suka fara waƙa suna yaban abin bautansu cewa Hubal ya ɗaukaka yau, yau ya samu ɗaukaka, ya sami girma, wato yau ya yi nasara kan wannan addinin. Sai annabi sallama ya mayar musu da amsa cewa ala tujibuhu, ba za ku amsa mai ba. Wato wannan ba ma sai ya ce ku amsa mishi ba, cewa yake ba za ku amsa mishi ba. Shike nan take suka riƙa mayar musu da martani. Su ma dan Larabawa suna da faɗan baki, kuma suna jin sun faɗi da bakin. To shine Hassan bin Thabit, shi ma mutum ne mai yawan waƙa da hikima a cikin waƙoƙin shi, shi ma yayi musu waƙan zambo yana mayar musu da martani. Sannan su kuma suka ɗaga murya suna cewa Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine mai majibanci al'amuran mu, ku ko ba ku da majibanci al'amura da sauransu. Bi ma'ana dai sun rabe. Masu sharhi suka ce da ake tambayan Abubakar, Umar da sauransu, wannan mutane ne na mu'amala, sai ce makar a kula. Amma da aka taba Allah sai ce ba za ku amsa musu ba, saboda wannan al'amari ne na haƙƙin Allah da wajibi a kare. Kaga can sun yi haƙurin, sun yi shiru, ko da an ɓata su, an ce an kashe su, sun san dai ba a kashe su ba, suna nan da ransu, amma an ce an kashe su, sun ɓoye ne saboda yaƙi ya yi tsanani. Saboda wasu da aka ce kar ku sauko daga dutsen nan, sai suka sauko. Suna saukowa, su Khalid bin Walid ba su musulunta ba lokacin, suka tafi da nasu rundunan suka tara wancan gurin, sai suka yi ma musulmi zobe, sai zama ana ta kashe musulmi ta kowane gefe. Abin da ya faru ya faru. To ala ayyi halin, wannan babbanci ne tsakanin haƙurin kai da kuma haƙurin shari'a. Kuma bin Usaimin ya magana irin wannan cewa idan kana wa'azi aka saba maka sai ka tsaya faɗa kana fushi, amma kuma wani mai wa'azin da ba kai ba shi ma an saba mishi, kuma abin da ya faɗa daidai ne, amma kai ba kai fushi ba kuma ba kai faɗa ba, sai ce wannan kana difa'i ne akan kanka, wato nan yanzu ka zamo mai kare kanka ne, ba kare addini kake ba. Ya ce amma shi shaidan sai ya nuna maka kare addini kake, ai ka faɗi gaskiya ne an ƙibi, shi yasa kake faɗa. Ya ce ka auna da wannan don ka taimaki kanka, ka iya gane kare kanka kake ko kare addini kake. Shi yasa salaf suka ce ikhlasun niyya shi yafi wahalar da su fiye da komai. Wato tsarkin niyya, shin dan Allah ne ko ba dan Allah ba ne? Dan shi kullun sai kama kanka bincike, ba a cewa ka kai wani matsayi ka gama yadda da kanka, kullun sai kama kanka bincike. Shi yasa cikin Infaqul Maisur na Muhammadu Bello yake cewa mahaifin shi Shehu Usman bin Fodiyo kullun zai fito wa'azi sai ya tsaya a bakin ƙofa, sai ya ɗan ɗau lokaci sai ya fita, mutane na tare a waje suna jiran wa'azin shi. Kuma ya kula yana motsi da baki, shine ya tambaye shi ran nan me kake cewa? Sai baban shi wato dan Fodiyo ya bashi amsa da cewa ina jaddada niyya ne. Kawai abin da ya bashi amsa kenan a Infaqul Maisur, ina jaddada niyya ne. Wato kullun sai ka jaddada niyya kenan. Salaf wannan ya fi wahalar da su fiye da komai. Allah ka azurta mu da tsarkin niyya. La'akari da lokaci za mu dakata tun da shi da sauran tambayoyi da sauransu, insha Allah gobe muna iya ci gaba da izinin Allah. Abubuwan da muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya karɓi azumin mu, ya sa mu cikin wanda yake yantawa a wannan wata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.